Ɗaya. Jini ɗaya da yake yawo a jikinsu ita da Hajiya Maryama. Kowannensu a yanzu so yake a ce ya gama kwaranyewa gabaki ɗaya sun wanke jinin da shi ne ya haɗa su. A kira su da sunan jini ɗaya ma soya zuciyoyinsu yake yi, ƙona gangar jikinsu yake yi, tare da azalzalar zafinsu. Amma shi ne dare tsaka Aƙil zai yi wannan babban tashin hankalin? Ta yaya, ta ina? Ba zai taɓa yiwuwa ba har abada su sake haɗa wani jinin. Ba zai yiwu ba. Ba za ta iya ba kamar yadda ta san Hajiya Maryama ta fi son mutuwar Aƙil a kan ya auri jininta. Amal ɗinta ma ta sani ba za ta taɓa yarda da auren Aƙil ba, ko da za a yi yaƙin duniya. Shi kansa Aƙil ba auren so ba ne, auren kawo sulhu ne zai yi da Amal. Rayukan kowa lalacewa za su yi kenan. Aka yi wannan auren da babu mai so babu mai ƙauna. Kowa a tsakanin duka ɓangaren biyu ya fi son talauci da wahala a kan wannan auren. Gwara musu tone-tone a kan wannan aure. Su Umma kuwa gwara kowa ya faɗi ya mutu ya je ya girbi abin da ya shuka, a kan su yarda da wannan aure. Asibiti suka isa da ita ba ta hayyacinta gabaki ɗaya ta firgice. Ta shiga wani irin zazzafan yanayi. Ƙirjinta da ke ciwo suka fito don zuwa asibitin gabaki ɗaya. Neman wancan ciwon ta yi ta rasa, a yanzu ta shiga tashin hankalin da ya zarta sa. Ga shi daga ita har Uncle Lulu ba sa ma son Amal ta ji wannan gimgimemiyar maganar. BP ɗinta ne ya hau ita ma sai ciwon kai mai tsanani da ya same ta a ƙanƙanin lokacin, saboda tashin hankalin Aƙil. Daga ita har Uncle a matse suke da su samu keɓewa su yi gaggawar neman Aƙil, su yi magana da shi ko ta yaya ne, su saka sa janye ƙudurinsa. Sai dare sosai suka dawo gidan bayan an ba wa Hajiya Zainab magani. A can ta tsaya ta sha 'yan awanni aka sake duba ta. Aka ga BP ɗin ya dawo normal tukunna suka dawo. Babu mai magana a motar saboda kowa da nauyin da damuwar da ke zuciyarsa. Har suka isa babu mai magana, don haka suna isa Amal ta kama hannun mominta suka yi ciki. Shi ma Uncle Lulu fitowa motar yayi yana sake shafa sadakin Aƙil Asad a aljihunsa. Ya nufi ɓangarensa da matarsa ke jiransa. Har bedroom Amal ta raka Momi sai da ta ga ta yi shirin komai ta kwanta. Take bacci ya ɗauke ta. Saboda magungunan da aka bata akwai mai saka bacci sosai. Ba tare da ta so hakan ba, don waya ta so yi da Aƙil Asad a daren. Saboda goben na yi komai zai iya sauyawa ba tare da sun samu lokacin dakatar da shi ba. Fitowa Amal ta yi nufi ɗakinta bayan ta ga baccin Momin ya yi nisa. Tana shiga bedroom ɗinta ta tuɓe ta nufi toilet ta yi wanka ta fito. Mintuna ƙalilan bacci ya ɗauke ta saboda ita ma kanta da ke ɗan ciwo. Aƙil Asad daga Idan Neras bai koma gidansa ba. Kai tsaye gidansa ɗaya na karatunsa ya wuce, wanda shi ma babu abin da ya rasa, don kowane attajiri yake buƙata a gidan. Ko da ya isa a daren Al'amin na gidan ya riga su isowa. Yana jiransa saboda kiran da ya masa akan ya same sa yanzu. Kallon Al'amin ya bayan ya zauna kafin ya maida kallonsa kan agogon hannunsa. Ya kalli lokaci kafin ya kalli date ɗin ranar. Maida kallonsa kan Al'amin ya cikin natsuwa da faɗa masa ɗaurin auren da za a yi goben da ɗauran bayan abubuwan da zai yi. Ɗagowa Al'amin ya yi yana kallonsa da idanuwansa ba don fili saboda tsananin mamaki. Cikin girmamawa ya ce, "Ok sir, za a gudanar da komai kafin time ɗin ɗaurin auren insha Allah." So wannan kar ku ga kamar ban faɗi waɗancan daidai ba, ni ma ban san me aka rubuta ba daga wajen idanuwansa ɗin nan bai yi daidai ba, ban san me za a faɗa ba bare in gyara. Har ya juya ya dawo ya ce, "Sunan invitation ɗin, sir." Rufe idanuwansa ya a hankali, zuciyarsa sai a lokacin take ƙoƙarin ambatar sunan Maryamu da wani sunan. A hankali ya ce, "Aƙil Asad da Amal Sanda." Suɓucewa iPad ɗin hannun Al'amin ta yi saboda rikicewar da ya yi lokaci ɗaya. Saurin taro ta yayi yana riƙewa da kyau, murya na ɗan rawa ya ce, "Idon Naira?" Ba tare da Aƙil ɗin ya so ba ya ɗago idanuwansa da suka yi laushi ya zuba masa su. Da sauri Al'amin ɗin ya kuma juyawa ya nufi ƙofa yana cewa, "Sorry sir, an gama." Ficewa yana ɗaga wayarsa don kiran inda za a haɗa lafiyayyen invitation da zai watsa manyan mutane da jama'ar Dr. Aƙil Asad ɗin. Kowa zai samu nasa kafin safe lokacin ɗaurin auren.
A cikin daren kwana Al'amin ya yi aikin hidimar ɗaurin auren. Kafin safe komai ya kammala, cikin ƙanƙanin lokaci. Don haka ko da safiyar ranar ta waye da labarin auren Aƙil Asad aka tashi, wanda ya sa ma har da SSG Hayat da baya ƙasar. Gidansa ya dawo da safiyar ranar, a nan ya shirinsa tsaf cikin wani lafiyayyen kaya. Daga Bilkisu har su Umma da Hajiya Maryama da kowa yake fushi da kowa a gidan, ba su san dawowarsa ba da safen, har shiryawarsa da ficewarsa, kamar yadda ba su san abin da yake faruwa ba, ba su da labarin komai. Saboda Mufida ma da ke harkar social media sosai ba ta cikin kwanciyar hankalin kunna wayarta, saboda zancen rikicin. Tun kwanaki da ke ta yawo ana maganar shi ya sa ta goge duk wani app ɗinta da zai sa ta gani. Ta zauna a hakan sai bayan kwana 2 komai ya wuce. Tun sallar asuba Uncle Lulu yake yawon son magana da Zainab saboda tun tsakar dare shi ne mutum na farko da aka turo wa IB ɗin ta waya. Kwana ya yi yana juya sadakin a hannunsa. Ita kanta Anty Farida ba ƙaramin firgita ta yi ba da jin maganar auren. Amal da auren dole? Mai mata kuma? Har ma da budurwar 'ya? Bayan duk wannan Aƙil Asad ɗan Hajiya Maryama? Numfashi mai zafi ta sauke don kuwa lamarin akwai ruɗani mai girma. Amma kuma ta wani ɓangaren auren ya yi mata 100% saboda Aƙil Asad shi ne mijin nuna wa duniya da Amal ɗinsu za ta samu, kuma abin nuna wa duniya. Su ma Aƙil Asad ya zama surukin ahalinsu na idon Naira. Za su sake samun fawa da suna kamar yadda ita dai take so. Har ƙarfe 9 saura Uncle Lulu na yawon son magana da Zainab, amma har lokacin maganin baccin bai sake ta ba. Ba ya son Amal ta san me yake faruwa. Shi ya sa ya ƙi nacewa sai ya yadda Zainab ɗin, kamar yadda ita ta roƙe sa akan don Allah a bar Momin ta yi bacci, tunda duk kwanakin ba ta samun bacci saboda damuwa. Ganin yadda Amal ta dage aka bar Momin ta yi bacci isasshe ya sa dole ya bar wa Allah. Ya je ya shirya, zuciyarsa na wani irin bugu da tsallen rashin sanin abin yi. Lokacin ɗaurin auren da aka saka ya yi saura kaɗan. Manyan mutane za su taru shi za a tsaya jira, bayan ya san sadakin na hannunsa kuma shi ne zai ba da auren. Ko ya je ko kar ya je ya san auren kamar an ɗaura ne. Don haka gwara ya je ya ba da auren bebinsa Amal kamar yadda ya ba sa na Siddi. Don wannan shi ne burinsa na ganin ya aurar da su su dukan. To amma na Amal ɗin ya zo da babban ruɗani da firgici. Don haka zuwan nasa kamar dole ne, bai da zaɓi. Bayan na ƙarasa shiryawa ya ja motarsa. Kai tsaye ya nufi babban masallacin Aƙil Asad ɗin da ke haɗe da gidan karatunsa, cikin shigarsa ta alfarma. Amal kuwa wanka ta yi ta koma bedroom ɗinta ta kwanta tana waya da Siddi. A kan a ranar za ta zo, jirgin yamma za ta biyo. Bilkisu da Mufida na sashin su a ƙunshe suna zaman baƙin ciki da tsinewa zuri'ar su Hajiya Zainab gabaki ɗaya, har da ta su Hajiya Maryama ɗin. 'Yan jarida suka zo gidan saboda labarin ɗaurin auren Aƙil Asad ɗin. Daga gate security suka kira ɓangaren Hajiya Maryama, suka sanar da ita zuwan 'yan jaridar da abin da suka faɗa. Shiru ta yi don kamar ba ta fahimci abin da suka faɗa ɗin ba. Ta katse wayar tare da ajiyewa gefe bayan ta sanar musu su kore su. Ba ta son hayaniya. Kamar an dawo mata zancen a kunnenta ta yi saurin ɗaukar waya ta kira gate ɗin ta ce, "Me ka ce sun zo yi?" "Ma'am, rahoton ɗaurin auren Sir suka zo ɗauka. Amma mun sanar musu a masallaci na gidan karatunsa za a yi ɗaurin auren." Miƙa wa Umma wayar da ke zaune tare da ita ta yi ta ce, "Umma, ji me suke faɗa, na kasa ganewa." Karɓar wayar Umma ta yi tare da sake tambayar su. Suka maimaita mata zancen da ya sa ta ciro wayar daga kunnenta. Ta kalla ta sake maidawa kan kunnen ta ce, "Waye ne za a ɗaura wa auren yau? Wane Sir ɗin? Aƙil Asad ko kuwa Sir ɗinku na can inda aka ɗauko ku aiki?" Ba tare da damuwa ba security ya ce, "Ma'am, auren Sir Aƙil suke magana wanda za a ɗaura yau ƙarfe 10 da family na Madam Idon Naira." Tashi zaune Umma ta yi da kyau tana riƙe wayar da ke neman suɓucewa daga hannunta. Ta kalli agogon falon da sauri a rikice take cewa, "Wane Aƙil Asad ɗin za a ɗaura aurensa da gidan Idon Naira? Wace kuma ƙarfe 10n safen?" Hajiya Maryama da ke ƙoƙarin haɗiye ruwan da take sha dawo mata suka yi, suna tsarge ta tare da shigar mata kai.
A haukace ta kalli Umman tana kallon agogo ta karɓe wayar tana miƙewa tsaye. Bayanin da aka yi wa Umman shi aka yi mata. Kashe wayar ta yi ƙafafuwanta na wata irin rawa kamar mai rawar disko. Ta nemo lambar Al'amin ta saka kiransa. Umma ma miƙewa ta yi ƙafafuwan nata na rawar mazari. Maƙoshinsu su dukan yana bushewa suna jiran ɗaga wayar Al'amin. Yana ɗaga wayar a tare suka jefa masa tambayar da ta saka shi ba su amsa a take. Saboda manyan baƙin da ake wa iso. Baya Hajiya Maryam ta yi za ta zube ta yi saurin dafa bango tana neman rasa numfashinta. Umma kuwa a ruɗe cikin masifaffen tashin hankali da zafin zuciya mai ƙarfi. Ta kwaɗa wa Ramatu kira ta ce, "Maza ki ce a fiddo mota fita zan yi." Hanyar waje ta nufa ko gani sosai ba ta yi, saboda matsanancin tashin hankali da wutar da take cin zuciyoyinsu. Da ta bari a ɗaura wannan auren yau gwara ciwon zuciya ya kama Aƙil ɗin su yi jinyarsa. Amma ba dai a yi wannan auren ba, da gwara asarar duniya da shi. Hajiya Maryama ma fisgo numfashinta da ke riƙewa da ƙarfi ta yi. Tana jin ba za ta taɓa yarda ko a mugun mafarki ba wannan mugun labarin ya tabbata. Da ɗanta ya auri 'yar Zainab gwara ta yi ciwon sashi. Umma takalmanta ɗaya da na Ramatu ɗaya ta saka ba tare da ta san ina kanta yake ba. Haka ma rigar Hajiya Maryama ta yafo a kanta ba tare da shi ma ta san meye a kanta ba. Hajiya Maryama kuwa gilashinta na medical sama ƙasa ta sanya shi. Da takalmin Umma a ƙafarta da suka yi mata mugun kaɗan. Amma ba ta tasa take ba, a rikice suka faɗa mota direba ya ja su. Cikin mugun gudu suka nufi gidan karatunsu suna duba agogon da yake nuna ƙarfe 10 har da mintuna 5. Zuciyoyinsu ma wani irin tsalle da rawar tashin hankali da ba su taɓa ba suke yi. A cikin barci Hajiya Zainab ta farka a firgice cikin wani mummunan yanayi na tashin hankali. Agogo ta fara kalla dukkanin jikinta na wata irin rawa. 10 saura mintuna ƙalilan. Fitowa ta yi daga ɗakin tana istighfari da tashin hankali. Sallah ta yi ƙafafuwanta na rawa tana idarwa kasa tsayawa addu'a ta yi. Sai istighfari da ta sake yi na tsautsayin rashin sallah a kan lokacin da ya kama ta. Wayarta take kunnawa hannuwanta na wata irin rawa. Uncle Lulu take kira amma sam baya ɗauka. Ba tare da ta sauya kayan baccin da ke jikinta ba ta fito da jallabiyar da ta ɗora a kai da silifas ɗin toilet. Ta fito da gudu da keys a hannunta tana sake saka kiran Uncle Lulu, amma no answer. Wayar Aƙil da ta yi blocking ta fara sakawa kira amma shi ma baya ɗauka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un take maimaitawa. Hankali tashe. Babu inda baya rawa jikinta. Ta fita ko gabanta ba ta gani ta nufi motarta. Anty Farida ce da ta fito zuwa sashin ta ganta ta yi saurin tare ta cikin tsoron ganin halin da take ciki. Hajiya Zainab ɗin ba ta iya magana ba, sai key da ta miƙa wa Farida ɗin tana cewa ja ni. Faɗawa suka yi motar tana cewa kai ni masallacin Asadullahi. To sauri Farida kafin bala'in da zai faru ya afku. Agogo take kalla wanda ya nuna ƙarfe 10 har da mintuna 20 saura. Wani mugun gudu Farida ta ƙara wa motar suna ƙara hawa titi. Ƙarfe 10:30 da mintuna 9 motar su Hajiya Maryama ta isa ƙofar babban gate ɗin gidan karatunsa, wanda suka tadda babu mutane sai ɗaiɗaiku waɗanda ke neman wucewa su ma. A rikice suka fito motar daidai isowar Hajiya Zainab da Farida, da su ma suka fito motar a rikice. Babu wanda ya tsaya bi ta kan ɗan uwansa a cikinsu saboda babu wanda hankalinsa da natsuwarsa suke a jikinsa. Rigirgen shiga gate ɗin suka yi. Kai tsaye suka tunkari inda suka hango sa yana tsaye tare da Uncle Lulu da Al'amin. Wani irin kwarjininsa da kyansa da ke cika idanuwan mutane haskawa duk da fuskarsa a ɗan kame take. Magana zai yi da Uncle Lulu amma sai ya gama sauraron Al'amin da yake bayanin manyan baƙinsu da suke gama wucewa. Babu tsammani dukkaninsu suka ga su Hajiya Maryama ɗin da Hajiya Zainab a gabansu. Babu wadda ke hayyacinta saboda tsabar tashin hankali. Bakin Umma ne da ya fi kowa ƙaiƙayi da rawa a rikice ta ce, "Aƙilu, kai da uban wa aka ɗaura maka auren?" Hajiya Maryama ce ta katse su cikin matsanancin tashin hankali da cewa an ɗaura. Al'amin ne ya buɗe baki ya ce an ɗaura auren Umma. Wani abu ne ya soki zuciyar Hajiya Maryama da Hajiya Zainab har ma da Umma. Take dukkaninsu suka yanke jiki suka faɗi a wurin.
Al'amin da Uncle Lulu ne suka yi saurin yi kansu cikin mamaki da tashin hankali, suna ambatar sunayensu a rikice. Uncle Lulu da Anty Farida Hajiya Zainab suka kama suna kiran sunanta cikin matsanancin tashin hankali. Al'amin kuwa Hajiya Maryama da Umma ya nufa yana rasa wacce zai kama. Aƙil Asad da ya rasa me zai yi masa rintsa idanuwansa ya yi yana buɗewa kan Al'amin da duk ya ruɗe saboda bai san me yake faruwa ba. Securities ya sa suka rufe gate da sauri saboda 'yan midiya da suka fara ɗauka. Uncle Lulu ya kalla ya ce, "Ku ɗauko Mamin mu je asibiti." Ƙarasowa ya bai tsaya komai ba ya sunkuya ya ɗauko Ummansa gabaki ɗayanta ya nufi motarsa da Malam Rabi'u ya yi gaggawar buɗewa. Al'amin dole shi ne ya ɗauki Umma, Uncle Lulu da Farida suka ɗauki Hajiya Zainab zuwa motarsu. Shi kuma Al'amin motar da su Hajiya Maryam ɗin suka zo da ita ya nufa da Umma. Suka jero motocin a guje suka fito harabar babban gidan, saboda kada ma 'yan midiya da ke neman jin zancen su samu ɗaukar hotunansu. Kai private hospital ɗin da familinsa ke zuwa ya nufa da su. Su Uncle Lulu ma can ɗin suka nufa, don haka suna isa aka karɓe su duka. Yana mamakin wannan jeron kumbo da aka yo da su a Somaris. Ana shiga da su Uncle Lulu ya kalli Anty Farida ya ce, "Amal kada ta san abin da yake faruwa, don idan ta sani ta zo asibitin za ta iya sanin maganar aurenta a nan ɗin, wanda abin ba zai yi daɗi ba, gwara ta sani a gida." Kiran Amal ɗin ne ya shigo wayarsa ya katse masa zancen nasa. Ajiyar zuciya ya sauke tare da bayyanannen numfashi kafin ya ɗauki wayar. "Hello Uncle, Mommy ta fita ne? Na zo na duba ban ganta ba, ga wayarta yana ringing ba ta ɗauka ba." Wani numfashin ya kuma saukewa kafin ya ce, "I, ta fito. Ta zo wani ɗan aikin gaggawa ne da muke son kashewa. Amma ba wani babban abu ba ne, za mu dawo an jima kaɗan."